Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 26 A cikin wannan shiri kwara 100, wanda a cikin tafsirul Qur'ani bil Qur'an, idan muka ɗauko hadisai muka kawo, muka ce sun saba ma Alqur'ani, muka ce duk hadisin da ya taɓa mutuncin manzon Allah ko ya ƙaryata ayar Qur'ani ko ya zo da ta'addanci, muka ce ba daga annabi ba ne, shiri ne.
25. Da shida.
Bukharin nan ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, bai ma taɓa ganin wanda ya ga sahabi ba. Muka ce cikin littafin shi akwai abubuwan da ba daidai ba ne, sun saɓawa abin da annabi ya kawo cikin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Sai aka ce a'a, ai shi wannan littattafan Qur'ani suke fassarawa. Muka ce to bari mu kawo shiri kwara 100, kowane hadisi sai mun kawo ayar da wannan hadisin ya karyata. Muka ce to ku kuma ku kawo ayar da wannan hadisin ya fassara. Yau hadisin da za mu kawo yana cikin Sahihu Muslim. Wai abin da suke cewa, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya tambaye shi, ya ce wai manzon Allah, me hukuncin mutumin da yana cikin mu'amala da matar shi sai ya zama yana mu'amalan nan bai yi inzali ba, shine fitar da sinadari. Wai sai aka ce shin wanka ya wajaba kan shi ko bai wajaba ba? Wai matar shi Aisha tana zanne kusa da shi, shine sai yake gaya mai tambaya, ce muna yin haka da ni da wannan kuma mu yi wanka. Ga ta zanne matar shi wa cikin sahabbai, wannan wai zo ya tambaya kuma ya gwada ta ya ce haka muke ni da wannan. Manzo Allah fa.
Subhanallah.
Kai yanzu wannan yayi kama da ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma tambaya da zan yi, tunda dai an ce mai koyi da manzon Allah wajibi ne duk musulmi ya koyi da manzon Allah, kai ma yanzu kana zuwa da matarka ku zanna, duka ɗalibanka su zo su kewaye su riƙa maka wannan tambaya, kana nuna matarka kana cewa haka muke da wance, kana masu bayani yadda kuke kwanciya da ita.
Ina.
Eh? Mu shiga cikin Sahihu Muslim ɗin, ɗauko min.
Na'am.
Ɗauko shi, a ɗaga shi, Malam Bishir kwamfuta. Ga Sahihu Muslim. Sahihu Muslim aljuz'ul awwal, juz'i na 1, hadisi na 350, ya ce an Aisha ta daga Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matan manzo Allah. Qalat, ta ce inna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam anir rajuli yujami'u ahlahu summa yuksilu hal alaihim al-ghuslu, dangane da mutumin da ya zo yana mu'amala da iyalin shi, mu'amala aure, wato da ya yi mu'amala sai ya zama bai yi inzali ba, shine bai fitar da sinadari da yake fita tsakanin ma'aurata ba, wai hal alaihim al-ghuslu, shin ya wajabta su yi wanka su duka su biyun nan? Wa Aishatu jalisatun, an yi wannan abu, Aisha ita kuma tana zaune. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce inni la af'alu zalika ana wa hazihi summa nagtasilu. Da ni da wannan da ka ganta zannan nan muna yin haka nan, sannan kuma sai mu yi wanka. Ni tambayar da nake shine, yanzu kai ma don Allah da kai da ɗalibanka kana zowa da matakka ka zanna da ita su yi maka wannan tambaya, ka riƙe musu bayani irin yadda kake yin mu'amala da matar, ga ta zanne kana bayani?
Gaskiya ne.
Ƙur'ani fa ƙaryata wannan magana tasu yi, domin ce aka yi su sahabban manzon Allah ba su shiga ciki wurin manzon Allah su zanna tare da matar shi ko tambayar wani abu za su yi. Wa iza sa'altumuhunna.
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن.
Hakan cutar da annabi ne. Wa ma kana lakum.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Kaga wannan aya ta yi rugurugu da wannan hadisi, ta buge shi yayi haɓo.
Gaskiya ne.
Domin ce aka yi wa iza sa'altumuhunna mata'an, in za ku tambayi matan annabi wani abun amfani ma, kila wani yana so ya ari wani abun zuba ruwa ko yana so ya tambayi wani abu, sai aka ce fas'aluhunna min wara'i hijab, ku tambaye su bayan shamaki, ba shigowa za ku yi ba.
Gaskiya ne.
Sai dai ku koma baya ku yo sako, ba magana ka shigo ciki. Sai aka ce zalikum aqharu liqulubikum, wannan yafi tsarki ga zukatanku ku sahabban manzon Allah, wa qulubihinna, kuma yafi tsarki yafi tsafta ga su zukatan matan manzon Allah. To kuma yanzu sai kuka nuna zowa ta zanna cikin mazan, ana zanne ana magana jima'i na aure, har aka yi ma manzon Allah tambaya cewa to me hukuncin Wanda ya yi mu'amala da matar shi amma bai yi inzali ba, shine bai fidda ruwan sinadari ba, shin za su yi wanka? Shine wai sai ya gwada mata ya ce da ni da wannan, ya nuna ta, ya ce muna yin haka kuma sai mu je mu yi wanka. Allah ya ce kuma matan annabi uwayenmu ne. Yanzu kai ma mahaifiyarka babanku na zan na yi maka wannan bayanin?
Bai yiwa.
To Allah ya gaya mana kuma matan annabi din uwan duk wani mumini na duniya ne. Annabi aula.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Allah ce annabi Muhammad aula bil mu'minina min anfusihim, shi yafi soyuwa ga mu'minai fiye da yadda suke son kansu.
Ƙwarai ko.
Sai Allah ce wa azwajuhu, matan annabi, ummahatuhum, uwayen mu'mine ne. To yanzu wannan da aka ce uwa ce a wurinmu, to ita ce kuma za ta zo ta zanna manzon Allah na nuna ta.
To.
Yana wannan magana yana cewa ai haka muke mu'amala aure, ga yadda muke, ga yadda muke da ni da ita. Kuma cikin mutanen su suna yin tambaya. Kai, wannan bai yi kama da musulunci Ƙaryata waɗannan ayoyin ne, domin ɗabi'an musulunci ita ce ɗabi'a ta kunya.
Ko alama.
Kuma ba wai zamanin manzon Allah kunya ta zo ba fa. Tun zamanin annabawan baya dama can akwai kunya. Yanzu matan nan guda biyu wadda Annabi Musa ya aure ɗaya, da suka tashi zowa wurinta, wurin Annabi Musa su tai da shi, faja'atu.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Allah ce faja'atu ihdahuma, sai ɗaya daga cikin matan ta zo, tamshi, tana tafiya, alastihya'in, akan jin kunya, cikin jin kunya take abun. Ashe kunya da dadan abu ne. Kaga ko Annabi Musa tun kafin zuwa Annabi Isa.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Da haka shi annabi Allah ya fa yastahi minkum, shi manzon Allah yana jin kunya ku, domin kunya ɗabi'a ce ta addinin musulunci. Ina fata an gane.
Haka yake.
Inna zalikum kana yuzin nabi'a, sai ya ce mi?
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Ya isa. Kaga annabi sai Allah ce fa yastahi minkum, yana jin kunya ku. To mai jin kunya shine zai zo ya aje matar shi yana bayani, yana ta nuna da yatsa, yana cewa ga yadda yake da matar shi. Kuma matar tana wurin zanne, yana nuna yana cewa kaza kaza muke yi da wannan, yana gwada ta. Kai, wannan rusa Alkur'ani ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk wanda ya kawo wannan magana ya ci mutuncin manzo Allah, kuma wannan magana mun maida mashi ita, ba mu yadda ba. Kuma na ga dalili, kai yanzu ka kawo abu na farko ba annabi ya faɗa ba, annabin nan baya raye, ya koma ga Allah lokacin.
Ƙwarai ko.
Sahabban shi sun ƙare su duka, kuma sun yi ibada. Tabi'ai su ne waɗanda suka biyo sahabbai, sun ƙare. Sannan wa bayan sun wuce ne duka aka haifi wannan, shi ya zo ya rubuta abu fa ya ce na addini ne.
Ƙwarai ko.
Waɗancan kuma duk sun yi addinin su, sun koma ga Allah. Ka san kayan mu hito muna tona asiri, an yi tsammanin wagga baki ɗaya su Bukhari ɗin nan tare suka yi zamani da annabi. Alaran ba.
Alhaji.
Saboda haka muna jira mu ji ayar da za su kawo wadda ta fassara wannan.
Ƙwarai ko. Ba ta ma.
Ba za su samu ba.
Ba ta.
Na gano wato abin da yasa suke ɓaɓɓata ayoyin Ƙur'ani, wato in suka tara al'umma babu abin da ke ransu a duniya in ba maula ba. Saboda haka duk wanda ya sa maula a gaba, bangara na shi karatun Qur'ani fa yana sha'awar jajircewa, yana buƙatar lokaci, yana buƙatar sare sanda.
Gaskiya ne.
To sai ya zama kai da awaka kullum ko mutanen ka zo ka tara, kana nan kana hangawa, kana lissahi, kana ganin cewa da suka taru adadi kaza ko banza ka samu kaza.
To.
Eh? To gaya mana yadda za a saurara ka ji alaramma. Ka san ba mu kwan mu sai da mi?
Sai da
Sai da zakara. Haka yake alaramma.
Ƙwarai ko.
Saurara ka ji. Bari ka ji Sardaunan Maula yana kan aiki.
Biyar tashi, to bari in fi shi lada ni in ninka ya zama ₦1,000, sai in ninka shi. Ana rama ina taka. Ana rama ya bada ₦1,000 kada aka ji.
La ilaha illallah.
Kai kawo naka.
Subhanallah.
Duk wanda ba zai ban kuɗi bai sauka daga kan mimbari. Kai, ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Kai dan agaji zo. Kira kula ka saka sadaka ka ciki tukuna kamin in saba. Ka taka. Ku ce Allahu akbar. To a shi ka saka. Yan agaji ku zagaya, kowa ya bada gudunmuwa.
Ka ji kabbar maula, wannan kabbar wata rena wace ita wannan kabbar zallan maula kenan. Kawai zaka ce ku ce Allahu akbar. To yanzu zan tambaya, menene aka yi na wa'azi ko na jin tsoron Allah nan? An ce ku bada kuɗi, an ce wai kuma ku ce Allahu akbar.
Babu.
Ɓadda hankali.
Da duk sanda ka ji sun ce a ce Allahu akbar, ko dai sun ɓata wata aya ko sun tafka wata muguwan maula.
Gaskiya ne.
Da kaji ya ce a takbir ɗin nan. Kuma idan har kai ƙwararre ne a wa'azi, kana faɗin abubuwa na ilimi da mutane suke fahimta, dan Allah kai zaka ce musu su kabbara? Kabbara roƙowa ake a ce jama'a ku yi kabbara?
A'a.
A ƙa'ida shi karatu za ka yi karatu ne kawai ya shiga cikin jikin al'umma, su da kansu ba tare da sun yi shawara ba, gaba ɗaya kawai za ka ji sun ce Allahu akbar.
Gaskiya ne.
Abin ya shiga ransu. To amma kai baka san yadda za ka ɗauki hankalin kowa da ilimi ya fahimci abu ba, amma kawai da ka tafko mai maula sai ka ce ku ce Allahu akbar. Eh, sai ka roƙi ai ma kabbara.
Ƙwarai ku.
Wannan kabbaran maula kenan. Kabbara ce amma kawai ta maula, ba wani abu aka yi maka ji tsoron Allah ko wani abu, a'a, tsaba kwarewa ne kawai da maula. To yanzu da Allah zan tambaye ka, ka gaya mani wanda ya zama tunanin shi kenan kullum, har yana cewa duk wanda ba zai bashi kuɗi bai tafi ba. Gaya mani yadda za a iya san Qur'ani.
Babu.
Shi Qur'ani yana buƙatar lokaci, yana buƙatar jajircewa, yana buƙatar sare sanda. Raggo bai haddace Qur'ani kwata-kwata. Da kaga mutum ya haddace Qur'ani, wallahi ba raggo ba ne. Shi yasa kaga duk ayar da zaka ja, duk ayar da za su ja, wallahi sai sun bata ta.
Gaskiya ne.
Kuma in baka iya kama ɓarawo ba, ɓarawo sai ya kama ka. Na farko, idan ka ji suna ɓarna ayoyin Ƙur'ani, kai ɗin akwai buƙata ya zama dukkan ƙira'o'in nan ka san Ƙur'ani da su. Ya zama ka haddace Ƙur'ani da kowane ɓangare na ƙira'a. Tana iya yiwa su karanta wata ƙira'a daidai suka karanta a waccan ƙira'a, kai kuma ka ji ba ƙira'ar da ka sani ba ne, ka zo ka ce yawwa gashi sun yi barna. Ka lura, ku lura da kyau.
Gaskiya ne.
In baka iya kama ɓarawo ba, Sai ya kama ka.
sai ya kama ka.
Don haka duk wani wanda yake son fagen Alkur'ani ya kware akan Qur'ani, to ya san shi da kowace ƙira'a, duk waɗannan ƙira'o'i, tun da dama Allah ce wa laqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anal azima.
Gaskiya ne.
Ashe ƙira'o'in da yawa kenan, akwai buƙatar kowane ɓangare ka haddace Qur'ani da wannan ƙira'a. In ka haddace da ƙira'a ɗaya, to sauran bai da wuyan ka sani. Cikin ƙaramin lokaci kana iya ɗiban ma kowace ƙira'a ɗaya, ka ɗiban mata wata 3 za ka gama. Kowace ƙira'a ɗaya ka ɗiban mata wata 3, za ka gama dukkan ƙira'o'i. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Dan tana iya yiwa kawai mutum ya karanto aya daidai a ƙira'ar da yake karantawa, kai kuma kawai ka zo ka kaba lasifika ka ce to jama'a bari ku ji ɓannar da yayi. A daidai lokacin ka je kama ɓarawo ne, ɓarawo ya kama ka.
Ƙwarai.
Kamar yanzu misali jiya, ai ba akwai aya wa qad nuzila alaikum fil kitab, mun ce guda bakwai ne. Amma ayar suratul nisa'i, a inda za a karanta da wata ƙira'a ba za ta ce unzila ba, amma za ta ce nazzala. Wa qad nazzala alaikum fil kitabi. To misali wata rana kila mun ce maka nuzila guda bakwai ne, kawai sai ka ji wani ya ce wa qad nazzala alaikum, sai ka ce yayi barna, sai ka zo ka kama kyamara.
Ƙwarai. Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Ko irin su fala ya khafu uqubaha da wala ya khafu uqubaha.
Ko manofe bi ma ahada.
Bima ada alaihi Allah da alaihu Allah, misali duk ga sunan.
Ƙwarai.
To kada mutum yayi wannan abu ka ce to ga yayi barna.
Ƙwarai.
Yana da kyau kowane ɓangare na ƙira'a ka san da shi. Shi yasa in sun yi barna ka ji mun ce sun bata wannan aya, to sun faɗe ta ne yadda duk ƙira'ar duniya ba wanda ya faɗi wannan ƙira'a. Shine zaka ji mun ce ya bata aya.
Gaskiya ne.
Sai ya zama duk ƙira'ar duniya ba a taɓa karanta Ƙur'ani da wannan yadda suka karanta ba. Kamar yanzu wa qala allazina la yarjuna liqa'ana da ya karanta, laula unzila alaina almala'ika, ba sai ya ce nuzila ba.
Ƙwarai kuwa.
To ba ƙira'ar da ta yi nuzila, shi yasa ya zama barna. Ku gane wannan da kyau.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Ku riƙe wannan da kyau sosai, dan kada wata rana ka ɗauko wani ka ce yayi barna kuma ba barna yayi ba.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane, ku lura da kyau. Alaramma, mu gangara wurin masu tambaya.
Alhaji. To.
Yau su ma suna da lokacinsu.
Ƙwarai ko.
Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Malam Muhammad Nasir Bauchi.
A'a, Alam Muhammad Nasir Bauchi, barka da ƙoƙari.
Yawwa Malam, barka da an yi ni lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Muhammad Nasir Bauchi Yakubu Wanka.
Na'am, ai ban ji ka'ida Yakubu Wankan bane, ai dan mu tabbatar ka san ma Nasir Bauchi biyu gare mu ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
To ya ƙoƙari.
Assalamu alaikum. Kai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin, amin.
Wani wato malam, jahilcin mutanen nan kullum ƙara fitowa fili yake.
Wallahi kullum ƙara bayyana yake.
Ga wai mutumin Mutum mai kwaɗayi ne ya gagara haddace Qur'ani, amma kuma yana yi wa mahaddacin Qur'ani cewar bai san Qur'ani ba. To ni ban san ta yadda za a yi abin, ban san ta yadda za a fassara maganar ba.
Eh, ai rashin kunya ne, ka san akwai suratul mirsisi.
Kin da ka kabbara ma sai ana maula, ballantana ballantana kuɗi.
Eh, eh mana. Eh, ka gani, ita ma sai an roƙa.
Gaskiya to kaga ƙarshen bara ya ƙare.
Eh, ƙarshen bara ya ƙare. Ai dai har ka karantu karatu za ka yi mutum ya ji karatu ya shige shi ya yi kabbara ma bai san sadda ya ba.
Gaskiya malam, kin da shi Ubangiji ai ya ce dama yana zaɓa ne daga cikin mutanen ƙwarai wanda yake ba Qur'ani suke hada cewa cikin ƙirjin su.
Eh, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun.
Yawwa, to kaga yanzu malam, kin da mutanen ƙwarai yake biwa, kaga idan ka duba abin nan na ya jima yana yi min yawo, idan ka duba sai ka ga su cikin sun kaga Qur'anin bai zama cikin ƙirjin su.
To ai abin da ke faruwa ne, ka san an ce ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Ba a sanya ma dan adam zuciya biyu ba. Kowane dan adam zuciya guda gare.
Gaskiya ne.
To su zuciya sun cika ta da maula. To kaga ba hilin da Qur'ani zai shiga.
Babu.
Gaji matsalar da aka samu.
Gaskiya abun ya
Matsalar da aka samu kenan. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Malam wani lafiya, na Alam Rabi daga Rogo.
Wa Alamu Rabiu daga Rogo, ka zo gida kenan.
Wallahi ban zo gida malam, ina Kaduna. Ai ba ma gida ba, har wasu saka midiya kwanan nan za ta gani insha Allah malam.
To alhamdulillah, Allah ya kawo ka lafiya.
Amin amin malam, ya ƙoƙari, ya kwana da yawa, kwana biyu na mangaru.
Eh, gaskiya kamun garu kan mun rabu da jin motsinka.
Wallahi muna shan karatu sosai sosai, Allah ya saka da alkhairi malam, Allah ya ji kan iyaye.
To amin, muna godiya sosai, Allah ya ƙara nasara.
Amin a mutan wasu suka midiya ana musu fatan alkhairi gaba ɗaya yan uwa.
To jazakum.
Allah ya haɗa mu gidan gaske.
Amin amin, muna godiya. Alarma.
Alaihi.
Bismillah.
To, malami na farko.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador, barka da wannan lokaci da fata an yi sallah lafiya.
Na'am.
Ya ce sunana Yusuf Shema.
Na'am.
Mutumin Shema ne.
Na'am.
Ya ce Peace Ambassador, ina da wata tambaya.
Na'am.
Ya ce suna karatu da wata baiwa Allah, budurwa ce.
Na'am.
Ta haddace Alƙur'ani, alhamdulillah, shi ma ya haddace Alƙur'ani.
Na'am.
To sai suke tukuri ko da wani lokaci.
Na'am.
A kwana a tashi sai aurenta ya kama, ta yi aure.
Na'am.
Ya ce dama kuma muna da alaƙa da ita, in ji shi. Ya ce to sai ta kira shi ta WhatsApp, ta ce ya kamata su ci gaba da yin wannan tukuri kamar yadda suka saba yau da kullum.
A tukurin nan ban jira ma ka da wannan tambaya, sai dai su yi da mijinta. Eh, ai wannan shi kuma lokuta da sauran abubuwa, ko da muharrama ka ce a daidai wannan lokacin kuma ta koma hurumin mijinta kuma.
Gaskiya ne.
Ko da a ce ma misali ba aure a tsakaninku, to wannan kuma ba huruminka ba ne. Mijinta shi ke da control ɗinta a wannan lokacin.
Gaskiya ne.
Ya kamata to da tambayi dai ba mu san wani abu da zai faɗa gaba.
Eh, haka ya faɗi.
Eh.
Ya nuna dai suna da dangantaka ta kusa.
Eh.
Eh, to abin zai iya yiwuwa haka a ci gaba da yi.
Dangantakar nan iri biyu ce. Akwai dangantakar da zai zama ma akwai aure a tsakaninka da mutum, amma danginka ne misali.
Ƙwarai kuwa.
Tana iya kuma ba auren, amma shi kuma mijin ai daidai wannan lokacin hurumin shi ne.
Gaskiya ne.
Hurumin shi take. Don haka daidai lokacin baka da katsalandan tsakanin kai da wannan baiwar Allah. So kuma wannan yabo da kake ta yi, kana ta ma bayani a kanta, kana ta yabo. To shi a ɗabi'a ta namiji da mace wannan maganganun duk ba abu ne da za a natsu da shi.
Gaskiya ne.
Yawwa, a ɗabi'a ta miji da mace, ko mace ce kaje tana ta yaba mutum, tana cewa mutumin kirki ne, yana da kaza, ga hankali, ga natsuwa, ga komi, ga kaza, to mijinta ba zai so ta zo ta samu wani ta ba da labarin wannan abu.
Ƙwarai kuwa.
Ko da ɗan uwanta ne ya ta wannan maganganun, sai dai in ƙane ne kowa, amma in dai akwai aure a tsakani, to wannan yabon ba miji ba zai so shi ba.
Gaskiya ne.
Yana da kyau ku sani da kyau. Kuma akwai abubuwa, abun da ke ɓata ma wani miji rai ba shi ke ɓata ma wani.
Ƙwarai kuwa.
Wani za a iya yin abu, wannan abun kai a huruminka ba komi ba ne, shi kuma a wurin shi wannan abun Ka je duk auren da ya mutu ba laihi iri ɗaya ne ya kashe aure ba.
Ƙwarai ko.
Akwai wanda laihin da aka yi auren nan ya mutu, in wani ne sai a yi irin shi 10, wannan bai taɓa lissafa shi cikin laifi ba.
Tabbas.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Akwai abin da kai in kai ne wannan abin aka yi maka shi, to abu ne ya girman shi ya kai rabuwa. Wani shi kuma a duniya wannan abu bai taɓa lissafa shi cikin matsala ba.
Ƙwarai ko.
Yanzu wani dan ya zo gida bai tada matar shi ba, kawai ca zai ina ga wani wuri ta kawai sai mai da gidan shi ma ya rufe ya gama uzurin shi kawai ya tafi ya ce kila wani wuri ta je, ba ruwan shi.
Ya shiga kicin ya sanyo abinci.
Eh, ya shiga kicin ya sanyo abinci, ya ci abinci ya hita. In ya dawo an jima ce da ai na zo na taba kina kin je wani wuri hala, ta ce wallahi wuri kaza na ji, shikenan. Wannan abun bai taɓa lissafa shi wani abu.
Ƙwarai ko.
Amma wani shi kuma yana zuwa bai tada ta ba, to duk bala'in duniya ya tattara zai zanna ya ce yana jira ya ga he ta dawo, ya aka yi.
Ƙwarai ko.
To ɗabi'o'i ne iri-iri, akwai abun da zai ɓata ma wani ne ba shi ke ɓata ma wani ba.
Ƙwarai ko.
Saboda haka kai yanzu tsakanin kai da ita kun haɗu, classmate ɗin ta ce ka yi karatu, in akwai aure tsakanin ku ka yi sakashi ya ɗauke, to shi kenan kai haƙuri.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Amma wannan zumunta mai ƙarfi da kake so ku yi ta waya kuna tukuri, wannan abun babu shi yanzu, kai haƙuri. Yawwa, sai da mijinta.
Gaskiya ne.
Eh, sai da mijinta.
To malami na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador.
Na'am.
Ya ce sunana Mustapha Ali.
Mu ja mashi aya dai kan mu ƙyale shi haka mana.
Eh.
Karanta mana fala takhda'na bil qawli.
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Tunda mahaddacin Qur'ani ne da shi da ita duk su je su yi ta fassarawa kawai.
Gaskiya ne.
Eh, karanta tambayar gaba.
To ya ce assalamu alaikum Peace Ambassador, barka da dare.
Na'am.
Ya ce sunana Mustapha Aliyu, mutumin Gazarawa ne.
Na'am.
A nan jihar Katsina, Kurfi Local Government kenan.
Na'am.
Amma mazaunin Kaduna.
To.
Ya ce ina miƙo gaisuwa zuwa ga Peace Ambassador tare da neman addu'a ga bakin Peace Ambassador mai tsarki wanda ke karanta Alƙur'ani ko da wani lokaci.
Na ansawa. Allah shi taimake mu.
Akwai wata buƙatar da ke gaban shi, yana fatan Allah ya biya mai buƙatarsa a cikin sauƙi.
To na farko muna fata wannan buƙata Allah ya sanya albarka a cikinta.
Amin.
Kuma tabbatar da ita.
Amin.
In akwai wata damuwa ciki Allah ya cire damuwa.
Amin.
Albarka Qur'ani.
Amin, amin.
Na'am.
Malami na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador, barka da dare.
Na'am. Na'am.
Da fatan an yi sallah lafiya.
Na'am.
Sunana Ishaqa Aliyu, mutumin Roni.
Na'am.
Jihar zan abin nan Jigawa kenan.
Jigawa ce.
Ya ce ina malam fatan alkhairi. Ya kuma aka je da ƙoƙari da ijtihadi.
Alhamdulillah.
Ya ce Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara basira, Allah ya kiyaye mana kai malam.
Amin.
Da kai da sauran 'yan midiya masu yada wannan da'awa.
Amin.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Godiya. Malam barka da shigowa, da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Muhammad Guidiguir, Jamhuriyar Nijar.
Guidiguir, barka da shigowa, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah malam.
Guidiguir jihar Diffa ce ko?
Girgir jihar Zanda, jihar da Magaram ne.
Oh, jihar da Magaran ce ko?
Eh.
To ya ƙoƙari?
Alhamdulillah malam.
Alhamdulillah, sanin da shigowa.
Masha Allah, muna da tambaya.
To bismillah, faddal.
Tambayar mu akan sallar da muka yi ta layya.
Na'am.
Kamar dabbobin da muka yanka.
Na'am.
Kamar mutum in ya ba kyautar makwabcin shi haka, kamar ya ɗauki fata ya ba shi kyauta daga cikin abin da ya yanka.
Na'am.
Da kuma naman da ya ba shi.
Na'am.
Ya ɗan sun dai ci nama haka.
Network ɗin shi da waye ko? Ayya.
Malare?
Yawwa, rezon kake rawa, ka zo daidai inda kake cewa an ci nama, misali ka ba shi kyautar fata. Nan dai daga nan Ba mu ƙara jin komai ba.
Eh, na ba shi kyauta. Yawa, na ba shi kyautar fata, mun ci nama tare da shi.
Na'am.
Game da kwatan da na ba shi, ai kamar ina da lada, babu wani abu dai na kamar abin da ya bata mini layya ai.
Babu, babu. Ai dama shi naman Fakulu min ha aka ce.
Ƙwarai kuwa.
Wa adimul qani wal mu'tar, ku ci kuma ku bada sadaka. Idan yanzu ka yanka, ai asalin abun daga hadaya ne fa. Shi wannan ana yin baici ne ga wanda bai je Makka ba ya yanka nan gida ko. To idan duka iyalanka aka haɗu aka cinye, ba inda aka yi laifi. In aka ɗauka aka bada sadaka, ba inda aka yi laifi. In aka raba biyu, aka ci wani aka yi sadaka da wani, an yi daidai abin da aya ta ce, fakulu min ha wa adimul qani wal mu'tar. Dama an ce layyana lallaha Karanta mana.
Ƙwarai kuwa.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم.
Ya isa. Allah ya gaya muku cewa ba yana buƙatar nama ko wani jini ko wani abu. Wannan tsoron Allah da kuka yi dan shi to ya biya. Saboda haka daidai ne abin da kai, babu laifi ko misƙala zarratin. Muna fata Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.